Madina, Madina, Annabi Madina, Annabi dan Allah, dan Allah, dan Allah.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon, barka da warhaka. Sunana Aliyu Musa Adam, kamar wanda aka fi sani da Na Gidan Shehu. A Na Gidan Shehu dai mutum ne kamar kowa. An haife ni ne a garin Kano, na taso a Kano, na yi makaranta a Kano. Na yi makarantar primary school ɗina a Trinity Primary School, sannan kuma na kammala na ɗora makarantar secondary school a GSS Panshekara. Baya ga haka kuma na ɗora harkar karatun kiwon lafiya matakin farko a makarantar da ke Unity College of Health Science and Technology, Bompai. Na yi certificate, sannan kuma na ɗan tsaya daga nan ban ɗora ba, na tsunduma cikin wannan harka da ake gani. To, aƙalla ba a ƙasara ba zan kai kamar shekara 2 kenan da wannan fara aikin nawa. Amma kuma a cikin shekara ɗaya dai zan ce dai abun Allah ya, da yake Allah shine mai komai mai yadda ya so, abun ya bunƙasa. Amma aƙalla zan kai shekara 2 da fara wannan. To, abin da ya ja ra'ayina na fara wannan abun, zan iya cewa gaskiya tun ina ƙarami na, tun ina da ƙarami na nake da sha'awar in ga ina yin waɗannan abubuwa, in ga ina yin abin da zan ba na gaba da ni ko na ƙasa da ni nishaɗi ko dariya. Kawai zan ce dai ni dai kawai a cikin jikina nake jin abun dai kawai. Ban san ya zan iya bayyana abun yadda nake jin sa a jikina ba. To amma me, na taso tun ina ƙarami na nake jin irin wannan abun, nake so na ga na yi shi. Kawai ina so in ga dai ina yin sa. To kuma cikin hukuncin Allah, na ji kawai bara in gwada. To kuma dama an ce da gwaji jirgin sama ya tashi. Da na gwada kuma sai Allah ya karɓi abun, nake kansa tun yanzu. Eh to, wannan ɗaki da ake gani gaskiya ɗaki ne wanda ba zan taɓa manta da shi a rayuwata ba. Ɗaki ne mai tarihi da kuma abin alfahari ne a wurina. Wannan ɗaki gaskiya ɗakin mamata ne, Allah ya ƙara mata lafiya da nisan kwana. Ɗakin mamata ne, kuma flowers ɗin da aka gani da waɗannan abubuwa duk mamana ce. Tun kafin ma in san ina da wayo nake ganin tana da ƙoƙarin irin ƙawata duk abin da ya kasance nata, take saka wannan flowers ɗin da waye. To ni kuma da naga tana wannan sai nake ganin cewa to muddin na ce zan ɗan yi wani abu a jikin ɗakin, kamar zai iya bada ma'ana ga waɗanda nake so in nishaɗantar ko kuma wani abu daban. To gaskiya dai ɗakin mamana ne, a nan na ga kawai ya dace in yi, don ban taɓa canza wuri ba. A nan nake yin komai, kawai nan ya fiye mun, kawai na ɗauke shi kamar studio ɗina. Eh to, wanda yake mun bidiyo? To, gaskiya bidiyo ɗina yau dai bara mu faɗa. Wanda yake mun bidiyo na mamana ce da kanta. Ita take mun bidiyo, ita take mun kamar directing zan ce ko ita dai take mun bidiyo dai kawai nake gabatar da duk wani abu da nake so yi. Gaskiya mamana ce komai akan wannan. Ita ta tsaya mun gaba ta nuna mun cewa abun yana da kyau in ci gaba, wata rana sai labari, zan ajiye wani abun da ban taɓa tunani ba nan gaba. Eh to, zan maka misali, kamar a ce soja yana bakin yaƙi, ya yake ji? To kaga a iya ƙarfinsa yake taƙarƙarewa ya gabatar da duk abin da yake so yi. To haka zalika ni ma jina nake a bakin aikina kamar soja a bakin daga. Don haka sai inda ƙarfina ya ƙare. Gaskiyar magana ni dai babu wani jikina da nake jin ciwo ko wani abu. Dan a zahirin gaskiya ma, idan na zo zan yi, idan na tarar da misali kamar ma ba a gida bane ba ma, a waje ne, to a lokacin na fi jin ƙarfi, na fi jin ƙarfi sosai game da in gabatar da duk abin da nake so in yi a cikin al'umma. Dan haka ni jikina ni bai taɓa min ciwo ba ko makamancin haka. A lokacin ma na ma fi jin lafiya.
To, a'a, ban da aure. Gaskiya ban da aure, ban da aure kwata-kwata. Sannan kuma batun ina da mata ko budurwa ko ɗaya, ana dai ta gaya wa Allah. Ba yanzu ba dai muna da ta sa rai insha Allah idan lokaci ya shi ai ba a tsayawa kawai za ka ga ya tabbata ne. Ba wayanka ba ne, ba dabara ba. Shi ne kawai. Eh to, gaskiya ni ban san wani magani ba. Bana shan komai idan zan yi haka zalika in na gama, ba ruwana da magani, ba abin da nake sha. Kalmar Na Gidan Shehu dai ta samo asali a zahirin gaskiya gidanmu zan iya cewa gidan malamai ne kuma gidan ɗariƙa ne, masoya Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. To sai na ga wani laƙani ya kamata in yi wa kaina wanda na ga mutane kan iya yi. Sai na ga babu sunan da ya dace in ɗauka, kawai bara in ɗauki Na Gidan Shehu. Tun da me gidanmu mun taso dama a haka, a soyayya. So sai na ga bara in ajiye wannan alama ta Na Gidan Shehu a gurin. Wannan shi ne. To, gaskiya nakan ji daɗi sosai idan aka yaba mun, idan na samu labarin wani ya yaba ko wasu sun yaba mun bisa abin da nake yi yana burge su. Kamar misali confidence ɗin da nake da shi a jikina yakan burge su, ina yin abuna kawai a babu ruwana da waye da sauransu dai. Gaskiya nakan ji daɗi, nakan ji kuma zan iya ninka abin da nake yi ba 100 bisa 100 ba, 1000 bisa 1000. Eh to ai shi komai na rayuwa dama kana da masoyi, kana da maƙiyi. Dan ba abin da za ka yi a rayuwa ko da na rashin ci gaba ne sai ka samu mai son ka da mara son ka. Ko da na ci gaban ne shi ma za ka samu masoyi da maƙiyi. To, ni dai gaskiyar magana idan na ji irin wannan labaran ko kuma na samu wannan ƙalubalen na kamar cin fuska ko kuma zagi ko dai abu da ya danganci haka, na fi jin ma ni su ƙara, a ƙara, a ƙara. Dan na fi jin ƙarfin ma gaskiya. To tun da ma aka zage ni, to akwai nasara ma. Dan haka yanzu na fara, yanzu na fara bana jin wai ko wata damuwa ko waye, sai ma farin ciki da ƙara ganin ma to gaskiya ma abun nan da nake kama shi hannu biyu biyu, kada in tsaya wasa. Tun da na ji an zage ni to wata rana sai labari. To, alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Nasara kam an same ta, ba zan iya misalta ta ba. Kuma da wannan dama zan yi amfani in gode wa waɗanda suka goya mun baya wajen wannan sabga, ba a irin dakusar da ni ba, an nuna mun eh in miƙe, ni ma zan yi wani abu ko kuma ni ma na kawo wani abu. Zan gode wa Yallaɓai Sarki Ali Nuhu da kuma maigida Umar M Sharif, sai kuma sarkin kiɗa na, wanda muke fita da shi gidajen biki, DJ Santali Zoo Road. Ina miƙa godiya ta musamman, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, domin nasara kam na same ta kuma ina kan samu, sai dai in gode wa Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Eh to komai na rayuwa za ka fuskanci ƙalubale. Ƙalubale kam dole, don tunda a shekarun baya ina aikin gidan biredi. To tun a lokacin da nake fara abun ma a wurin da nake aikin ma na samu wannan challenges ɗin na irin wannan abun. Mutane gani suke kamar na samu taɓin hankali ko kuma bani da aikin yi ko kuma mahaukaci ne ni waye da sauransu. To da abun ina jin shi ba daɗi. To idan na zo gida ina complain akan cewa ni fa ga abun da fa ake cewa, sai a ce kar ka damu, kai dai kawai ka ci gaba, nasara tana tare da haƙuri. To kuma gaskiya alhamdulillahi na yarda da wannan kalma, duk inda mutum ya yi haƙuri a rayuwa tabbas nasara tana tare da shi. Haƙuri maganin zaman komai a duniya. Sai dai mu ce alhamdulillah. Gaskiya. To, saƙon da zan miƙa masoya na Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare, kuma Ubangiji Allah ya sada mu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na gode, na gode. Ubangiji Allah ya ƙara mana sutura, Allah ya saka da alkhairi. Na gode, Allah ya bar mu tare.
Babu mai iya ja da zubin kadarin ka kowa ne ne. Babu mai iya yin musu da isar ka ko shedan ne. Jadidin kai ne ba ta waya a cikin ka. Dukan hawalinmu mun shaida ta karamatu kai ne. Rabu ne ya naɗa ka ajali bayan ka ba wani wane. Wa ne mai bara a gida. Wahidi, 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 annabi wahidi, alasi wahidi, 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 annabi wahidi, annabi Isa, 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 annabi har cikin Rabu sirri Madina, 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 annabi Madina, annabi dan Allah, dan Allah, dan Allah,